Na.
Yake cewa don Allah, wai ɗaga hannu a cikin sallah yayin kowace kabbara farilla ne?
Ba sunna ne na manzo Allah, kuma ba kowace mahallai guda nawa ne ake ɗaga hannu. Sunna ne ɗaga hannu lokacin da za a tada sallah. Ana so ya zama ya dauranci kunnen mutum ko ƙasa da haka, amma ya ɗaga hannu haka da niyya Allahu akbar. Kuma ba sharaɗi ba ne ya gwamutsu da lokacin da kake kabbara, don kan mutum sai zai ce Allahu akbar ya haɗa tare. In yayi yayi, zai ɗaga hannu, ya iya ɗagawa ya sauke, sannan ya ce Allahu akbar. Zai iya cewa Allahu akbar sannan ya ɗaga hannu. Wannan sunna ne ɗaga hannu, rafa'ul yadaini inda takbiratul ihrami. Sannan kuma zai yi ruku'i, in ya yi ruku'i, in ya taso ya ɗaga hannu haka. Su kenan wajen ɗaga hannuwa na dai aka samu a sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Eh, don kan mutum ya ce ko zai zauna sai ya ɗaga, ko zai taso sai ya ɗaga, ko a'a, iyakacinsa kenan. Wannan suna ne ɗaga hannu. In ko mutum bai yi ba babu komai, amma dai a yin tun da aikin annabi ne sallallahu alaihi wasallam.